Haka take. Hausa P2 Jaya. Let's go. Haka take.
Barkanmu da kasancewa tare da ku a cikin wannan sabon shiri mai albarka. Da fatan kowa na cikin ƙoshin rai da lafiya, kamar yadda nake cikin ƙoshin rai da lafiya. Yau bidiyon mu za mu yi magana ne akan YouTube har yanzu. Mutane da dama na iya cewa ya za su yi su ɗora thumbnail akan YouTube, wato wannan hoto da yake nunawa akan bisa bidiyo idan mutum ya shiga YouTube kafin ya kalli bidiyon ka. To, bari mu ga yadda ake ɗaurawa. Idan ka zo za ka je ka nemi Play Store naka ne, za ka shiga cikin Play Store naka domin ka soke wani manhaja. Misali, sai mu nemi mu shiga cikin Play Store. In muka zo kan Play Store muka shiga, bayan Play Store yana kan ƙoƙarin ya buɗe mana. Idan ya buɗe, za mu yi search na wani sunan wani manhaja mai suna YT Studio. Idan muka rubuta YT Studio, kun ga sun mana recommendation a nan, amma ba sai mun sa shi ba, za mu riƙa za mu danna shi kawai. Kun ga ya kawo mu cikin YT Studio. Da ka rubuta cikin YT Studio, zai kawo ka YT Studio. Akwai ababai da dama wanda za mu zo mu yi magana kansu, kamar TubeBuddy da sauran waɗansu manhajoji wanda ake amfani da su domin YouTube, kamar 'yan YouTube suke amfani da shi. To, bari mu ce kamar muna so, kaga kun gani ina da shi, bani da matsalar sai na ƙara sokewa domin ina da shi. To, sai mu je mu shiga cikin YouTube Studio mu gani. To, bayan mun zo nan, kun ga muna da YouTube Studio mu nan, sai mu shiga cikin YouTube Studio. YouTube Studio zai ɗan ɗau lokaci kafin ya buɗe. Bayan haka, kun ga wannan cikin channel nawa ne. Kana da daman ka maida YouTube Studio kai koma wato a dark mode. Misali, sai ka za ka zo nan wannan kan logon ka wannan na channel ɗin. Bayan ka shiga logon channel ɗin, za ka ga setting a nan. Idan ka danna setting, za ka gani appearance a nan. Za ka ga dark theme, reduce glare and improve night view. In ka danna haka, kaga ya koma fari. Idan ka haka kuma zai koma night mode. To, misali yanzu muka sa video, mu ce misali yanzu mun sa video, muna so mu ɗora masa thumbnail. Kun ga wannan bidiyon, in kun duba wannan bidiyon, za ku ga wani alama green a nan. Wannan alama na green na nuni cewa duk wanda bayi da link ba zai iya kalli bidiyon ba. Idan baka da link, ba za ka iya ka kalli bidiyon ba. Misali, idan muka shiga haka, muna danna shi haka, muna shiga, za mu ga wani wuri alama kamar pencil a nan. Idan muka shiga, wato alama ta edit, idan muka shiga cikin alama ta edit a nan, za ka ga muna da add description, wato bayani game da bidiyon mu. In muka danna, za mu iya ce wannan, za mu iya cewa wannan shirin zai taimaka maka ko kuma zai taimaka maka wajen sauke FL Studio. Sai mu bar shi haka, mu ce sai mu tafi baya. Kamar mun yi haka, za mu koma baya. To, bayan mun yi haka, muna nan muna da tag, wato wannan wuri da kake ya ce tag shine wurin da zaka sa wasu, ana ce da shi keyword. Yanzu misali, sunan mene? Sunan bidiyon aiki da FL Studio. Sai mu rubuta aiki da FL Studio, sai mu danna wannan alama ta comma nan. Idan muka danna, kun ga ya sa shi ya zama box. Sai mu ƙara cewa FL Studio, sai mu bar shi, mu ce yadda ake haɗa ko kuma yadda ake haɗa waƙa a FL Studio. Sai mu wannan wurin mu koma. To, yanzu muka danna shi kamar haka, muka sa masa haka, duk wanda ya je ya sa shi yanzu, In ya ce aiki da FL Studio, zai ga bidiyon. In ya search na FL Studio, zai ga bidiyon. Amma kasancewa na FL Studio, bidiyon ka ba zai nuna ba saboda mutane sun yawa da wannan keyword din. Za mu zo mu yi bayani akan me yasa ba kai saka aiki da FL Studio ba da wani abu. Muna kan tafiya. To, abu na biyu za ka yi kenan tun da ka gama, an ce sauran hoto ne za mu yi bayani. Za mu ga nan muna da alama ta pencil har yanzu. Sai mu danna kan alama ta pencil. Za su nuna mana wannan abun. Muna da damar mu soke wannan hoto da muke ganin ta, kuma muna da daman kawai mu canza wani. Idan muka yi haka, kun ga sun nuna mana, sun yanka mana wurin su video. Za ka yi ka shinka, za ka yi ka zaɓi wannan ya zama wannan wanda zai nuna. Sannan kana daman wannan custom kuma ka danna shi domin ka ɗauko bidiyon ka. Don ya nuna maka haka, za ka iya danna daga file manager nan, wato idan kana da wannan irin file manager nan. Idan kuma baka da shi, sai ka danna wannan document, wato wannan document. Idan muka danna, za su tambaye ka always ne ko kuma once, sai ka danna once. Idan amma naka, idan baka da irin file manager can, ba zai nuna maka abun nan ba, kawai zai wuce da kai direct ne cikin memory ka. Ni don ina da wani file manager da za ka iya kai amfani da shi. To yanzu misali sai mu yi haka, sai mu duba mu gani yaya ne muke wani wurin. Sai mu ɗauko, kun ga wannan zanen FL Studio a nan, sai mu shiga hoton haka. Daga mun shiga, zai nuna kansa nan. Sai dai kasancewa akwai resolution nasa. In za ka yi hoton kamar a PicsArt ne, za su tambaye ka. In za ka yanka, za ka yi cropping, za su tambaye ka na YouTube ne, Facebook status ne, ko Facebook wayansu ababai ne. To yanzu bayan mun gama haka, sai mu danna select. Idan muka danna select haka, to shikenan. Akwai wani ababai da dama wanda za mu zo mu yi magana a kansu. Kawai da ka gama, sai ka danna save. Shikenan, bidiyon ka ya yi save. Duk wani wanda zai kalli bidiyon ka zai ga abun. Sannan dama na ce muku zan muku bayani akan wannan abu wanda yake nunawa a nan. A nan idan muka kara koma wurin da muka danna wurin edit din, wato alama ta pencil din, zaka ga anan muna da unlisted. To idan muka danna unlisted, zaka ga anan muna da public, muna da unlisted, muna da private, kuma muna da schedule. Wannan schedule din shine wanda yanzu mun sa a schedule haka, za mu zaɓi awannin da kamar yanzu muna so, mun sa bidiyon amma muna so bidiyon ya bayyana kamar wani sati ne ko kuma wani wata. Sai mu zaɓi date da muke so, kwanan watan da muke so bidiyon mutane su gan shi. Yana YouTube amma ba wanda zai iya gani in ba mu da kanmu ba. Mu ya mu ne, ko mutum na da link ba zai iya kallon bidiyon ba. Idan muka danna haka, sai mu nemi time da muke so, ƙarfe nawa ne muke so bidiyon ya bayyana. Idan muka danna ƙarfe nawa, sai mu nemi mu zaɓi mintunan da muke so bidiyon ya bayyana wa mutane. Idan muka danna haka, shikenan, mun gama. Za ku gan shi nan schedule. Daga mun save haka, za ka ga alaman can ya ɗauki, ya nuna schedule. To misali muka kara koma baya, a ana manna na danna wurin shi ne wannan. Misali muka kara koma baya, idan muka koma baya cikin wurin da muka shiga a zon kenan, za mu ga nan kuma wurin schedule da muka danna din, muka kara danna shi, za ka ga anan muna da public na farkon nan kenan. Idan muka shiga public muka danna haka, yanzu duk wanda yake a wannan namu zai iya ga bidiyon. To kaga sai dai ni ban so in bar bidiyon mutum ya gani ba, zan iya koma baya sai in mai da shi a private domin ba na so mutum ya ga bidiyon. To shikenan, sai in danna haka. To bayan na gama, sai in save. In ka danna private ɗin nan, ba wanda zai ga bidiyon, ko mutum na da link, sai kai kaɗai. Kuma shi yana nufin kai private ne, ba wanda ma zai ga bidiyon. To yanzu kamar haka mun riga mun gama komai. To shikenan, YouTube namu, bidiyon mu yana ready, kowa zai kalla ba tare da samun wasu matsaloli ko kuma wasu ababai wanda za su kawo cikas ga bidiyon mu ba. Sai mu haɗu a wani sabon bidiyo. Allah shi Ubangiji shi kai mu